Wanda muka gyara a duk ɓangaren Tsafe ta Gabas a guda uku, wanda su wannan gyaran da na yi a duka da aljihuna ne nake yin su. A albashin da ita gwamnati take bani ne shine nake amfani da waɗannan kuɗin ina gyara waɗannan boreholes ɗin, kasancewa a babu halittar da za ta yi ko za ta rayu ba tare da ruwa ba.
Lokacin da Allah Subhanahu ta'ala ya ƙudurta ka zama ɗan majalisa a wannan yanki naka ta Tsafe ta Gabas, kamar wasu ƙudurora ne ka kai a zauren majalisa waɗanda aka samu nasara a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, cikin ƙudurorin da na kai a majalisa kuma suka samu karɓuwa, har Allah ya taimake mu aka shigar da su a cikin wannan kasafin kuɗi na shekarar 2024. Na farko akwai hanya ta 'Yan Kuzo, wadda ita ce daga nan Tsafe, 'Yan Kuzo, 'Yan Kuzo bi hanyar Alhaji kenan, sannan 'Yan Warin Daji, sannan Ɗauki da kuma Ceɗiya. Hanyar ita ce ta taso har ta faɗo 'Yan Doton Daji. Ta ƙunshi kilomita 94. Na yi ƙuduri akan ita wannan hanya, kasancewa mutanen Tsafe ta Gabas suna fama da rashin kyan hanya, suna shan wahala, musamman ma idan damina ta zo. Na ga ya dace wannan hanyar in yi ƙudurinta domin a samu a gyara musu ita saboda su samu sauƙin a rayuwa, kasancewa kowa ya san akwai garuruwa da yawa a Tsafe ta Gabas wanda suke yawan yin noma da na damina da kuma rani. To wajen ɗauko kayayyakinsu a wannan lokacin gaskiya suna shan wahala sosai, kasancewa hanyar bata da kyawu. Idan suka gama kawo kayayyakinsu na wanda suka noma, za su shigo da su garin Tsafe ko su fita da su a wasu garuruwa waɗanda suke kusa ga Tsafe ko wata jiha wadda take kusa ga jihar Zamfara. To suna shan wahala sosai kafin su shigo garin ma Tsafe ɗin. To sai na ga ya dace a ce gaskiya mutanen a Zamfara, mutanen Tsafe ta Gabas sun samu wannan hanyar domin su samu sauƙin ɗauko kayayyakinsu da kuma sauƙin shiga da fice a duk garuruwan nan da lissafa waɗanda nake wakilta na Tsafe ta Gabas ɗin. Na yi wannan ƙuduri gaskiya domin mutanen Tsafe ta Gabas su samu sauƙi na rayuwa, kasancewar bai dace a ce hanyar nan ta ɗauki ta kai irin wannan lokacin ko wannan lokacin ba a samu gyara wannan hanyar ba, domin shekarun baya ko in ce duka a gwamnatocin da aka yi lokacin nan gaskiya sai dai a hidda kuɗin a cinye ba tare da an yi aikin ba. Amma wannan karon gaskiya a wannan hanyar ta samu shiga cikin kasafin kuɗi wanda za a gina ko za a yi ita wannan hanyar nan ba da daɗewa ba insha Allahu. Sannan kuma akwai ƙudurin da na yi na gina sabuwar kasuwa a garin Tsafe, kasancewa ita a Tsafe ko in ce kasuwar Tsafe tana ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni waɗanda daga wasu ƙasashe ma ana zuwa cin wannan kasuwar. Sannan kuma a Portal Local Government ɗin da ke gare mu, idan Lahadi ta yi randa ita wannan kasuwar tana ci, a gaskiya ana zuwa a ci wannan kasuwar. Sai na ga mahimmancin ita wannan kasuwar, ya kamata a ce a ɗauke ta daga bakin hanya ta cikin garin Tsafe, a samu wuri wanda yake lungu, wanda idan a lokacin cinta ya yi ba za a riƙa takura ma al'umma masu shige da fice a garin Tsafe ba. Kuma wannan ƙudurin ya yi, mai daraja gwamna ya sa hannu insha Allah, har an zo an auna an hidda shaguna nawa za a yi da yadda za a hidda gate ɗin farko da kuma gate ɗin shiga da fita da sauransu da makamancin wannan. Sannan akwai ita kanta tasha, ita ma kanta duk lokaci guda ita ma na yi ƙuduri na gina ita ma sabuwar tasha domin a sauwaƙe ma al'umma sauƙin shige da fice irin haka nan. Shi ma wannan kasafin ya wannan yin tasha ɗin ya samu shiga a cikin wannan kasafi na shekarar da muke ciki. Sannan kuma akwai kara ita ma, shi ma kan shi wannan ƙuduri gaskiya ya samu shiga na ganin cewa lalle an gina ita wannan karar domin al'ummar mutanen Tsafe ta Gabas su samu sauƙin yalwanta. Sannan bayan haka kuma Akwai ƙudurin da na yi na masarautar Tsafe, gina sabon masarautar Tsafe. Kowa ya san a halin da ake ciki yanzu masarautar Tsafe tana ɗaya daga cikin masarautu a Najeriya baki ɗaya waɗanda suke da ɗimbin tarihi. Na ga ya kamata a ce gaskiya a sabunta ita kanta a masarautar na zamani kamar yadda aka saba. Insha Allahu shi ma wannan ƙudurin ya samu shiga. Ana nan an zo an auna ma za a zo a ci gaba da gyaranta insha Allahu ba da daɗewa ba. Sannan akwai drainage da kuma hanya a Sabon Hegi, shi ma kan shi wanda shi ma kan shi mun tafi da 'yan Ministry of Works aka auna hanyar nan, kasancewar mutanen wannan yankin suna shan wahala sosai idan damina ta zo, ruwa yana ambaliya a cikin ɗakunan mutane. Maga ya dace a ce wannan hanya an fidda ita da sauransu da makamancin wannan. Shi ma kan shi gaskiya an zo an auna ya samu shiga cikin wannan kasafi na shekarar 2024. Sannan kuma akwai yara da na
Wani ɓangaren naka ƙashin kanka na tallafi da kai a aljihunka, kamar menene ɓangaren ilimi da sauransu?
To alhamdulillahi, kamar ɓangaren ilimi akwai yara da muka biya ma kuɗin makaranta a makarantar Health Technology wadda take Tsafe. Su ma yanzu haka suna nan suna karatu. Aƙalla mun biya ma yara mutum 20 a makarantar Health Technology, su ma suna nan suna karatu. Sannan kuma akwai School of Nursing, shi ma kan shi mun biya ma yara shida a wannan makarantar. Sannan akwai Hikers, shi ma kan shi mun biya ma yara 11, suna nan suna ta karatu a ita wannan makarantar. Kasancewa mu mun san ilimin, mun san darajar ilimi, sannan kuma ita wannan gwamnati da muke ciki ita ma kanta tana da matuƙar kula da ganin yara sun tafi a makaranta sun yi karatu domin kauce ma shiga wani hali wanda bai dace a ce mu ga ƙannenmu da wasu yaranmu suna shiga cikin irin wannan halin ba. Sannan kuma akwai makaranta ta Hegin Baza Secondary School wanda muka taɓa tahiya kwanaki muka duba, muka tambaye su menene matsalar su a wannan gari. Gaskiya suka ce mana suna buƙatan azuzuwa na secondary school, kasancewa inda suke yanzu a primary school ce suke squatting sosai. To insha Allahu mun yi duk yadda ya kamata a yi. Ana can ana gina ita wannan azuzuwan secondary school wadda take Hegin Baza. Yanzu haka a gina har ya kai tsawon lanta ana kan yin shi. Sannan kuma akwai makaranta ta secondary school wadda ta daɗe wajen shekara kusan 2 haka zuwa 3, kwanonta a kware yake, an yi abandoning nata, ba a shiga ba a hita a cikin makarantar, yara ba sa karatu. Amma yanzu ana can ana kan gyaranta, ita ma insha Allah za a rufe ta, a yi fenti, a sa kujeru da sauransu da makamancin wannan ita wannan makarantar ta secondary school wadda ake kai yanzu.
Ɓangaren ruwan sha fa?
Na boreholes a cikin, ko in ce a ɓangaren Tsafe ta Gabas, a tsakanin borehole tuƙa-tuƙa sannan kuma da kuma a borehole wanda yake aiki da sola. Aƙalla gaskiya mun gyara boreholes wanda suke na tuƙa-tuƙa guda 20 a Tsafe ta Gabas. Sannan kuma akwai na sola su ma kansu wanda muka gyara a duk ɓangaren Tsafe ta Gabas a guda uku, wanda su wannan gyaran da na yi a duka da aljihuna ne nake yin su. A albashin da ita gwamnati take bani ne shine nake amfani da waɗannan kuɗin ina gyara waɗannan boreholes ɗin, kasancewa babu halittar da za ta yi ko za ta rayu ba tare da ruwa ba. Na san muhimmancin ruwa sosai, na san kuma yadda mutane suke shan wahala na ganin cewa sun samu ruwan da za su yi lalurorinsu na yau da kullum. Shi yasa na ga waɗannan boreholes ɗin Gaskiya ya kamata a gyara su domin mutane su samu sauƙin rayuwa. Wasu boreholes ɗin da muka sama ma, gaskiya akwai waɗanda suka shekara 2, shekara 3, waɗannan ɓangarora ɗin na cikin garin Tsafe da kuma ƙauyukan Tsafe, su ma kansu borehole ɗin suna nan ajiye ba a gyara su ba, amma yanzu duk mun gyara waɗannan boreholes ɗin baki ɗaya. Sannan kuma akwai waɗanda muke kan gyarawa ma a yanzu, akwai waɗanda aka kawo muna kuma muna kan dubawa ɗin, za a je a sai kayan aiki a fara gyarawa insha Allahu. Duk waɗannan ayyukan baki ɗaya ina yin su ne da albashin da ita gwamnati take bani. Na ga ya dace a samun ma al'ummar Tsafe ta Gabas a ruwa domin su samu sauƙin rayuwa insha Allahu.
To, koyon sana'o'i ga matasa na da muhimmancin gaske.
Haka sosai kuwa, akwai yare da muka biya ma kuɗaɗe domin su je su koyi sana'o'i tsakanin mata da maza su 160. Kasancewar mu mun san mahimmancin sana'a ga matashi, domin idan matashi yana da sana'a ko matashiya mace haka, tsakanin mace da namiji suna sana'a, to za su rage shiga wasu halaye waɗanda ba su bane ba. Shi yasa na ga ya dace in ɗauki waɗannan yaran a biya musu kuɗi a je a koyar da su a sana'o'i, tela, mata masu yin makeup da kuma lalle da sauransu da makamancin wannan. Akwai waɗanda za su yi koyi yadda ake yin mai da sabulu da sauransu da makamancin wannan. Gaskiya duk mun biya waɗannan kuɗin, mun ce a je a koya musu, su je su koyi sana'a domin su samu su yi dogaro da su, dogaro da kansu. Mun yi wannan ne domin ya kasance mu mun san halin da ake ciki yanzu na rashin sana'a ko kuwa aikin yi ga matasa, amma idan muka yi wannan insha Allahu za mu rage raɗaɗin aikin yi ko kuwa rashin sana'a ga matasa insha Allahu.
Honorable, daga cikin waɗannan abubuwa da ka lissafto, a ƙarshe wani kira za ka yi ga al'ummar yankin Tsafe ta Gabas wajen ganin sun ci gaba da baka goyon baya da haɗin kai domin ƙarin samun ruwan mulkin demokuraɗiyyar da ka saba su a nan gaba?
To alhamdulillahi, ina kira ga mutanen al'ummar Tsafe ta Gabas da su ci gaba da yi mana addu'a. Insha Allahu, kamar yadda muka ɗauka musu alƙawalin cewa za mu yi musu duk abin da ya dace idan mun shigo majalisa. Kuma idan kuka kalli abubuwan a zahirance, za ku ga cewa lalle mun ɗauko hanyar ganin cewa mun yi abin da ya dace, kasan saɓanin can da ba mutanen al'ummar Tsafe ta Gabas ba su samu irin haka ba. Amma mu alƙawali ne muka yi, kuma mun san darajar mutanen Tsafe ta Gabas, shi yasa duk waɗannan abubuwan muke ƙoƙarin yin su. Muna son mu yi abin da ya dace domin su gane cewa lalle a zaɓen da suka yi mana ba za su yi da na sanin zaɓen mu ba. Insha Allah.
Yayi.